أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Duk sanda na karanta Ayatul Kursi, wannan aya tana bani farin ciki, tana samun ƙara san Allah da ƙara girmama Allah da ƙara kwaɗayin rahamar Allah da ƙara tsoron azabar Allah da ƙara ganin girman Allah a cikin sunayensa da sifofinsa da ayyukansa. Allah shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta, shi kaɗai ya cancanci bauta, ba bauta da gaskiya sai shi a cikin sunayensa da sifofinsa. Wannan aya ana karanta ta a bayan kowace sallah ta farilla. Wannan aya ana karanta ta a lokacin bacci. Wannan aya ana karanta ta domin koran iblisai da koran shaidanu. Wannan ita ce mafi girman aya a cikin Alƙur'ani. Tana da gaɓoɓi guda 10, sannan tana ɗauke da saƙonni guda 18. In ka ce Allahu, Allah kenan, to bayanin duk da za ka yi akan Allah ne. Allahu la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Alhayyu shine rayayye mai cikakkiyar rayuwa. Alqayyum wadatacce mai cikakkiyar wadata. La ta'khuzuhu sinatun, bacci wato sinatun gengedi baya kama Allah, wala nomun ko bacci. Shi gengedi a ido ake yin sa, shi ko bacci daga zuciya yake fara. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi izni lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duka mallakin Allah ne. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Waye zai yi ceto a gurin Allah in ba da izininsa ba? Ma'ana ba a yin ceto sai da izinin Allah. Allah shine mai ceto gaba ɗaya, shi yake ba da ceto, shi yake ba da izini a yi ceto, shi yake ba da dama a yi ceto. Da haka da wanda zai yi ceton da wanda za a ceta da ba da izinin ceton da adadin waɗanda za a ceta duka a hannun Allah yake. Shi yasa ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babban ceto wanda muna fata Allah ya saka mu a ciki. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Duk wani abu da ke gudana na yau da gobe, wanda ya wuce da wanda zai zo, da na gaba da na baya, da na jiya da na yau da na gobe, ilimin Allah ya tattare abubuwa har guda 13. Ya san abin da ya wuce, ya san abin da ake ciki, ya san abin da zai zo, ya san abin da zai faru, ya san wanda ba zai faru ba da dalilin rashin faruwarsa, ya san akwai, ya san babu. Iliminsa ya haɗa fili, ya haɗa ɓoye, ya haɗa abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba, da kuma wanda mai yiwuwan yiwuwa ne, duk yana cikin ilimin Allah. A haɗa bi kulli shay'in ilma. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Mutane duk ilimin nan nasu gabaki ɗaya, da duk sanin nan nasu, da duk karatun nan nasu, da duk fannonin nan da ake karantawa, ba wanda ya isa ya kewaye wani abu face iya ɗan abin da Allah ta'ala ya sanar da shi game da shi ko game da halittarsa. Shine wala yuhituna bi shay'in ilmi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah ya yalwaci sama, ya yalwaci ƙasa. Girman kursiyu ya fi sama, girman kursiyu ya fi ƙasa. Wasi'a kursiyuhu samawati wala ya'uduhu hifzuhuma. Kula da su baya nauyayyar Allah, da kula da sama, da kula da ƙasa, da abin da ke cikin sama, da abin da ke cikin ƙasa, da abin da ke tsakanin su, duk yana hannun Allah ta'ala. Wa huwal aliyu, shine maɗaukaki a zatinsa, maɗaukaki a wato aikinsa, a sifarsa, a komai na Allah maɗaukaki ne. Allah ta'ala maɗaukaki ne, da aka komai na Allah maɗaukaki ne. Huwal azimu shine mai girma. Girma gaba ɗaya ya ƙare ga Allah. Shi yake ba da aron girma, shi yake ɗaukaka mutane, shi yake ba da girma, shine mai girma. Waɗannan sunaye guda biyar, Allahu, Alhayyu, Alqayyumu, Al'aliyu, Al'azimu, duka sun zo a cikin wannan aya. Sunayen Allah guda biyar manya-manya. To dama an sunan Allah ya zo, kana da abubuwa guda uku: tabbatar da sunan ga Allah, tabbatar da sifar da sunan ya kunsa ga Allah, da kuma tabbatar da tasirin sunan da kuma wato abin girman sunan ga Allah subhanahu wataala. Allah ba mu iko mu ci gaba da karanta Ayatul Kursi, mu ci gaba da cin moriya Ayatul Kursi, ko mu ci gaba da bautawa Allah shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da abokin tarayya ba. Mun gode, mun sauka a wannan wato ƙasa ta Qatar, ko mun samu daman shigowa cikin wannan gari. Daga nan za mu wuce Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.